Aka ce kuma za a sake sa wani kwamiti ɗin ya zo ya sake bincikar su. Duk wanda aka samu bai da takarda, ba za a maida shi aiki ba. Idan ma Fir'auna zai je ya zaɓa, ya je ya zaɓi Fir'auna. Waye Fir'auna cikin 'yan neman takara? Mu bi mataki na Ƙur'ani mu ga waye Allah ya kirawo Fir'auna, su waye magoya bayan Fir'auna, su Hamana. To, abin da ke tafa da ni ta malam ba ta wuce amin. Na ji mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda a jihar Katsina mai girma gwamna shine baban kowa, ɗan jarida. Amma mai girma gwamna ya cire ɗalibai 6,000, an kore su daga aiki. Bayan an kori ɗaliban nan 6,000 daga aiki, wani ɗan takarar gwamna, His Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ya zo ya kawo masu ɗauki, har inda wurin wannan ɗaukin ya ba su tallafi na naira miliyan 10. Kuma sannan ya ce za a tsaya a diba a ga foundation ɗin shi meye za ta yi wanda za ta taimake su kafin ya zuwa wani lokaci. Kuma a wurin, saboda shi Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke mutum ne mai ilimi, ya roƙi gwamna da cewa ya maida su aikin su. Idan kuma gwamna bai maida su aikin su ba, idan ya zo automatically sun koma aiki, kuma duk abin da suka rasa kamar adashe ce suka yi. Ni ina ga wannan shine salon jagoranci. Sannan yau ga gwamna abin ya mai ciwo na wannan taron da ma'aikata suka shirya suka kai to Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, yau ya zo yana cewa duk wanda aka kama da laifin takarda ba za a maida shi aikin shi ba. Kuma shi wannan ɗauka aikin, wannan screening ɗin, gwamnatin
Wato kafin kai nisa, abinda shi mai girma gwamna yake cewa shine duk wanda aka samu da takardun cuwa-cuwa, ma'ana na bogi, ya zo aka ɗauke shi aiki, to idan aka gano haka za a kore shi aiki. Gwamna yana yin haka ne domin a tsaftace aiki, a tsaftace zukatan mutane su kasance masu gaskiya.
Kana magana ne matsayin ka na ɗan jarida, kana magana ne kan maganar da ya yau ko baya wadda aka naɗa kwamiti na screen ɗin har suka kori mutum 6,000?
Maganar da kai ta yau yake ne, ta wannan da
To, ta yau kake magana ko? Wannan mutum 6,000 ɗin da aka kora, gwamnatin da ta wuce ta baya ta Shema ta yi wannan screening ɗin. Kuma yanzu kwamiti na cikin wannan screening ɗin suna cikin gwamnatin shi, su Lawal Rufa'i Safana.
Gwamnatin Shema ko gwamnatin Aminu?
Gwamnatin Shema su suka yi screening na ma'aikata, kuma kwamiti ɗin screening ɗin suna cikin gwamnatin ne, su Lawal Rufa'i Safana. Da aka gama screening ɗin, Shema ya kore su. Da Malam Aminu Bello Masari ya zo, shi ya maida su aikin su complete ga baki ɗaya. Malam Aminu Bello Masari ya maida su aikin su. To kai kuma da ka zo yanzu ka naɗa wani kwamiti na screening ya kori mutum 6,000. Kuma yanzu lokacin demokuraɗiyya ne, kuma ita gwamnati, duk gwamnan da yake a jiha ta kamar jihar Katsina, waɗannan mutanen ba su da uba sai gwamna. Dan jarida, garin da muke fama da matsalar tsaro, kuma an ce ana yaƙi a kawar matsalar tsaron nan, in ka kori mutum 6,000 aiki, mutum 6,000 ka kore shi aiki, shin ka yi maganin matsalar tsaro ne a jihar Katsina ko ka ƙaro mu matsalar tsaron?
Amma in ka lura, waɗannan ma'aikata da kake magana a harka ce ta ilimi, shi kuma ilimi dole a samu ingantaccen mutum wanda yake ya cancanta, ya yi karatun da zai iya ba wani.
Da aka ce ka cancanta, shi wanda ya maido su aiki, ka ce ba za ku ɗauki jahilai aiki ba.
Ai bincike suke kuma ko?
Yanzu ne da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke zo zauna da su aka komo ana binciken, ko tun ba da sau kore su binciken suke? Dan kai ɗan jarida ne, kila ka yi sanin wasu abubuwa. Yanzu ne da Sanata Yakubu Lado ya zo ya zauna da su, ya yi masa alƙawurra in Allah ya bashi gwamnati ake binciken, ko tun can tun da aka kore su ana binciken?
Akwai waɗanda
Babu wani binciken da ake, ɗan jarida, da zaka ji ɗan jarida, maimakon mu adalci. Duk wannan guguwar taso ba sai da Sanata Yakubu Lado ya zo ya zauna da ma'aikatan nan, sannan kuma ya zauna da ɗan ya zauna da ma'aikatan Katsina Motel. Sannan ka sani cewa ni ina nan kan bisa jira, ina nan kan bisa kan bukana.
Jagal.
Duk garin da aka kori mutum 6,000.
Ka ce kuma menene damuwarka?
Ka ji gaskiya, duk garin da aka kori mutum 6,000, wallahi tallahi mu gaya ma kanmu gaskiya, ba maganin matsalar tsaro ake so a yi ba, ƙara haddaso tsaron akai. Sannan kuma je ka zaka iya kore su, kai masu yanda ya rufa'iye musu. Casually zai yi yawa, ka sallame su wanda suka kai shekara 25 biyar, ka ce su rubuta retirement.
Wanda ba su kai ba duka, idan ba su ka iya yi musu ritaya, ka ba su gratuity, ka ba su wani tallafi su je su kama kasuwa, ka yi musu kuɗin goro, ka taimake su da abin da za su je su yi sana'a, ka ce saboda mun bincika takardun ku, tunda Najeriya ce ga ta nan a lalace. A tsari na kundin tsarin mulki, kayan ka ɗauki ma'aikaci, ya kamata idan ya kawo takardu ne ka yi bincike ma kayan ka ɗauke shi. To an zo an ɗauke su ba a bincika ba. To mamadin a maida su, ko aikin kamfani ba su iya yi. Idan ka kori ma'aikaci, ko aikin kamfani ba zai iya samu ba. Kuma ka kori ma'aikaci bai da sana'a, kai baka bashi tallafin wani abu ba. Kuma sannan kana biyo shi da bita da kulli, kana ce mai idan aka tahi yanzu kuma ka ga ka gane kayi kuskure. Tunda kayi kuskure kuma sai ka ce za a zo a sake yin wannan binciken. To ka ga wancan binciken na baya bai yi ba kenan. Kwamiti din da aka naɗa bai yi abin da ya dace ba. Yanzu shine da Sanata Yakubu Lado ya zo zauna da su, sai aka ce kuma za a sake sa wani kwamiti din ya zo ya sake bincikar su. Duk wanda aka samu bai da takarda, ba za a maida shi aiki ba. Idan ma Fir'auna zai je ya zaɓa, ya je ya zaɓi Fir'auna. Waye Fir'auna cikin 'yan neman takara? Mu bi mataki na Ƙur'ani mu ga waye Allah ya kirawo Fir'auna, su waye magoya bayan Fir'auna, su Hamana. Allah da ya tashi ya magana Fir'auna a Alƙur'ani, bai yi magana Fir'auna a matsayin musulmi ba, ya yi magana Fir'auna a matsayin kafiri a Alƙur'ani. Sannan dukkan su masu wannan 'yan neman takarkarin na gwamna, dukkan su musulmai ne. Shin wake da wannan sunan da za a ce mutum idan Fir'auna zai je ya zaɓa, ya je ya zaɓa? Wannan ba kalami ba ne na shugaba. Kyau duk shugaba idan zai yi magana ya tauna magana ta yi, domin idan inda akwai gaba ta sha ruwa, nan ta baya ke sha. Domin mu da maganganun shugabanninmu muke koyi, mu zama masu ladabi, masu da'a, masu biyayya. Sannan kuma da ake ganin aka zo aka gama binciken, sai da Sanata Yakubu Lado zo zauna da su, ake ganin cewa sun yi takaddun bogi. Shin ni a nan ma ina tunani da aka ce masu idan suka dawo za a bincika su kuma za a sake yin watsi da su, in ma 'yan banga siyasa za su koma, su koma 'yan banga siyasa. Ni abin tambaya ta a nan, ɗan jarida Jargaba, shin shi ɗan banga siyasa me aka ɗauke shi? Yanzu dan na zo na ce zan kama ma siyasa, na zama ɗan banga siyasa kenan? Mara aikin yi shine ɗan banga siyasa.
Wato kusan rahotanni da masu sharhi na ganin shi mai girma gwamna, ku ba ku bincike, ba ku fahimce shi ba, kun sa ma abin adawa.
Ba magana adawa bace.
Yayi wannan magana ne
Ban hira kan ba ma ni hira ta wuce adawa cikin ta.
Yayi wannan magana ne domin tsaftace harkar ilimi.
Ina hira ne kan kare demokuraɗiyya. Ba na zo hira da Sai ka canza wannan kalaman.
Ina zuwa. Yayi magana.
Ni sai ka canza wannan kalaman.
Wani kalamai?
Ban zo hira kan adawa ba, na zo hira ne kan kare demokuraɗiyya, matsayina na shugaban jam'iyyar PDP a jihar Katsina.
Ai magana ilimi ake na tantance waɗanda za su koyar, za a sa masu ilimi.
Maganar ilimi Kai, bari ka ji in gama, dan jarida Jargaba. Ina zargin cewa jami'ai hukuma su shigo cikin lamarin PhD ɗin gwamnanmu na jihar Katsina. Ina ganin cewa duk bai yadda da waɗannan ma'aikatan ba, takardunsu na cuwa-cuwa ne. To duk wanda ka je yana zargin ka kan takarda ta shi, ya tashi takarda take.
To yanzu ai irin wannan, to kuma sai ku je ku bincika ku gani.
Eh, shine nake cewa.
Gano wannan, kai zaka je ka bincika ka gani.
A shigo cikin binciken, a shigo cikin wannan binciken, hukuma ta shigo cikin binciken PhD ɗin nan.
Akwai hukumomi da ake kaiwa ƙara sai su bincika. Ina ga haka za su kamar shi ma yadda ya bincika.
Ya PhD ɗin nan take? Yawwa, ya PhD, za mu zo mu shirya wannan application din, za mu zo mu shirya, sai an bincika mu yanda PhD din gwamnati take, domin talaka yana neman abincin shi, ya kai shekara 20 da wani abu, a taɗe shi a maido shi ba. Wani waƙa sani, dan jarida Jargaba, wani abin da ke sa a mai wannan, wani certificate ne kawai bai ansa ba na primary school.
Yanzu ku kun yadda waɗanda ba su cancanta Waɗanda ba su cancanta ba su ci gaba da koyar da 'ya'yan al'umma jihar Ganin ilimi zai
Mu za mu maida su. Mu za mu maida su. Ai korar ba ta malamai bace kadai. Mu za mu maida su. Duk wanda kaga ya kai shekara 25 yana koyar da karatu, ko ya kai shekara 15, ko ya kai shekara 10, idan zaka je ka nema ya je aji yayi karatu, to abin ko da lokacin da ya shiga din bai da karatun, to ya koyi abin. Yanzu practical abin ya zame mashi jiki, har ya iya abin da ake so ya iya matsayin shi da teacher.
Jagal, wasu za su ce anya wannan magana ba ta ma girma ba, kai ya kamata ka mai da raddi kan wannan abu.
Ba maganar mai da raddi bace. Na ce ma ni shugaban jam'iyya ne, na zo kare demokuraɗiyya ne. Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba za ka same shi da irin wannan surutan ba, ca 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 ba ba yi. Ni shugaban jam'iyya ne, na zo in kare demokuraɗiyya, kuma na zo in kare martaba shugabanci matsayina na shugaba. Duk inda shugaba yake shugaba ne. Dole shugaba idan zai yi magana sai ya jinjina ta. Ina mai gaya ma gaskiya ne. Duk idan shugaba yanzu ka ce idan Fir'auna za a zaɓa, a je a zaɓi Fir'auna. Ka zo ka ce su koma 'yan bangar siyasa ma mana, in dai aka sake yin wannan zagayen na biyu, tunda wancan na farko da aka yi an yi watsi da su, in ma za su koma banditry su koma.
In za su koma ma informa su koma. Sai da Allah ya kawo Sanata Yakubu Lado Dan Marke zo ya shiga cikin lamarin, sana sai aka gano an yi kuskure. Kuma she mai kore su, Malam Aminu Bello Masari mai da su. Ka ce masa jahilai, ba za a yi tahiya da jahilai ba. Shin idan wanda aka sa aiki jahili ne, shi wanda ya maida shi, shi ma jahili ne?
Jagal, ƙarshe menene saƙonka?
A'a, yo ai jira ka ji. Idan wanda aka to sannan ma ka sani, dan jarida, bari maganar saƙonni yanzu ta tare da ni. Akwai babban matsala a jihar Katsina wanda irin wannan matsalolin ba kowa zai iya zuwa ya magana kansu ba. Dan na farko, irin wannan hira idan kana tsoron mutuwa ba za ka yi ta ba. In kana tsoron ɗauri ba za ka yi ta ba. Duk mai tsoron mutuwa da mai tsoron ɗauri ba zai zo ya irin wannan hirar ba. Sannan yanzu akwai matsala ma, bari in ƙaro wata matsale, tunda idan aka tono gaskiya gani suke matsala ce, to bari in ƙara masu wata matsale. Akwai fire service, ma'aikatan fire service. Duk inda aka ce an tada gobara, in za su ta kashe gobara sai an ba su kuɗin mai kai da aka yi ma gobarai. Kaga idan baka da wannan kuɗin man.
Amma wannan zargi ne kake.
Ba zargi bane.
To me?
Ba zargi bane, ina da hujja. Yawwa, ka san hujja ta? An yi gobara a Central Market, sai da aka ba su kuɗin mai suka zo suka kashe wannan gobara ta Central Market ta kwana-kwanan nan.
Dama shi yasa wasu za su ga kila Adawa ce ke sa
Ka gane? Ba adawa bace, ina so ka gane. Sannan wurin kashe gobare akwai wanda ya ji rauni cikin yan fire service ɗin, kawai ta ƙone sosai. Kaga akwai ƙarancin kayan aiki bayan matsalar mai. Sannan motocin ba su da inganci, sai ana cikin tafiya wi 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 kawai sai kawai ga mota ta yi tsaye. Akwai motar hunto da nan aka zo aka yi renovation ɗinta, aka yi mata gyara, bata kai Kurfi ba ta sake tsayawa. To kaga mai neman ya kare mutane daga harkar banditry, to tsaron cikin gida ma ya gagara a kare al'umma daga rayuwarsu ta idan ibtila'i na gobara ya zo. Rayuwar al'umma bata samu tsaro ba ta dangane da gobara. Yanzu wannan gwamnatin ita ce za ta kare ku daga waɗannan barayin dajin?
Wasu na ganin ku yan adawa daɗin wannan abu da Kuna amfani
Ba magana yan adawa bane. Yanzu gwamnatin ta kasa kare ka daga harkar gobara ta cikin gida, ita za ta kare ka daga barayin daji?
To yanzu ku me wace gudunmawa Ku yan jihar Katsina ne, ina zuwa, wace gudunmawa ku yan jihar Katsina ne, wace gudunmawa kuke badawa na magance matsalar tsaron nan?
Yanzu mutum 6,000 jargaba. Wannan hirar ma da nake, gudunmuwa ce nake ba da ta a gyara.
Ta wace hanya?
Ta kafar sadarwa. Kuma ku yan jarida, da mu da ku muke taruwa mu ba da gudunmuwan nan. Kai da kake aikin jaridan nan, idan ka mun zo mun yi hira da kai, ko ka gayyace mu, ko mu muka kawo kanmu, duk gudunmuwa ce muke ba da ta ai gyara.
To menene saƙonka ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe wannan shine wancan kalaman na ce ma waɗannan ma'aikatan wanda ake zargin ba su da takardu 6,000, a cire masu cewa su zama 'yan banga siyasa, tunda mara aikin yi shi ake kallo ɗan banga siyasa. Na biyu kuma, waye fir'aunan cikin 'yan takarkarin nan wanda za a ce in fir'auna za su je su zaɓa, su je su zaɓi fir'auna? Na ga mu duka masu 'yan siyasan nan, mu duka mu a jihar Katsina musulmai ne, ba kafiri a cikin mu. Ina ga a jihar Katsina ni ko kiristan ban ga ya tsaya takara ba. Kafiri daban, kiristan daban, ba kafiri a cikin mu. Dukkan mu mabiya addini ne mabambanta, akwai musulmai, akwai kiristoci, akwai waye. To waye kafiri yanzu a wannan zamanin da muke ciki? Waye fir'aunan wanda ya kamata a ce kalamai daga bakin mai daraja na ɗaya a jihar Katsina suna fitowa? Ni ina ganin wannan kalaman a dinga zama ana tattaunawa kafin ai magana wannan abun. Shi yasa ka ji ɗan jarida na ce ma ni wannan PhD ɗin ya kamata ita ma dai a bincika ta.